Razaqnahum yunfiquna bima unzila wa bil akhirati hum ala hudan min rabbihim ulaika humul muhtadun. Bayani a farkon wannan sura wanda ake a ayoyi huɗu sifanta mana muminai almuttaquna su a farkon sura yake cewa hudan muttaqin. To al su ne allazina yu'minuna hum yunfiqun akan yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata sawa'un yunfiquna. Har yanzu infaqi saboda Allah, wato wani abu a cikin yansu, sadaka saboda Allah ko kuma cikin zakka. Amina yashmalu az-zakata was sadaqata, yana abin da za a fitar zakka ko abin da za a sunan sadaka. To a nan Ubangiji bai faɗi nawa za a ɗauka a cikin kuɗi. Wani waje Ubangiji ya faɗa yana cewa ya sa'aluna kama za yunfiqun qulil afwa, suna ta irin kuɗi ne za su fitar, ka gaya musu ya rasu ya al'afwa, abin da za su fitar shine azzaidu anil hajati, abin da bayan sun biya bukatun lalura da yake kansu da na kan mutanen da nauyinsu ya rataye da su, abin da ya karu a haka a ciki ne za su cire wani abu. To kaga nan yadda muka ce ta ƙunshi zakka da sadaka da sauran kyaututtuka da ake yi na zumunci ko kuma saboda Allah, wannan yunfiquna duk ta ƙunshi wannan. In na zakkan ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa a wani waje suwaye za a ba ma zakkan. A ayan innama sadaqatu ya faɗi an asnafu samaniya, mutane guda takwas wanda su ne ya halatta a ba su zakka za su ce. Ya faɗi kuma munin rashin ba da zakka, allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Ubangiji ya faɗi cewa wanda fa yi inkarin wujubin zakka, ya ce ba zai bayar ba kuma ma bata wajaba ba, to wannan ana ji mai tsoro da ya zamanto ya kafirce. Amma in ya zamanto saboda mako ne kawai, ba wai inkarin wajabcinta ba, to wannan mummunan kabira ne, sabo ne na Allah. Haka har yanzu Ubangiji ya yi bayani cewa masu riƙe kuɗi ba sa fitarwa, ba sa ba da zakkan, ba sa ba da sadaka, ga yadda za a yi da su ranar tashin kiyama. Ubangiji yana faɗa cewa allazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ubangiji ya faɗa a wancan suran cewa wa'inda yaknizuna az-zahaba wal fiddata, wa'inda suke ɓoye dukiyansu na gwalagwalai da kuma na azurfa, suna ɓoyewa, wato dukiyan da Allah ya ba su suna ɓoye shi. Yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Ya Rasulullahi, masu yin haka ka musu azab, ka musu albishir ɗin gargaɗi na azaba da zai zo ya same su. Fabashshirhum bi'azabin alim. Ubangiji ya ce yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ranar tashin kiyama wannan dukiyan da suka tara suka ɓoye na gwalagwalai da azurfa da sauran nau'o'in dukiya, za a sa su a jahannama a narka su sai sun zama ruwa, sai a zo ana goga musu a fuskansu, ana goga musu a gefensu, ana goga musu a bayansu. Me yasa wayannan wajaje guda uku? Saboda in miskini ya zo wajenka yana neman abu, ka taimaka mai, ka ba shi sadaka saboda Allah, zai zo maka ta fuskanka ne. To in ya zo ta fuska sai ka kau da kai ka juya baya.
To shi yasa Ubangiji ya ce tunda ya zo ta fuska ka hana shi, to wannan kuɗin za a mulka ma mutum bayan an narka shi a jahannama, a zuba mai a fuskan shi, saboda ta fuska aka zo aka nemi taimako ya hana. Wa junubuhum, haka in sun kau da kai sun ba da gefensu, ka kauce ma miskini ka juya da kanka, to gefen ma za a zo a saka maka wannan dukiyan, lalas ɗin dukiyanka a ta zuba maka. Haka wa zuhuruhum, bayan su, in miskini ya dame ka zai ka bashi baya. To wayannan wajaje ukun duka za a tanadi azaba da dukiyan mutum za a ƙona a ta zuba mai a wayannan wajaje guda biyu. Ubangiji zai gaya musu a jahannama: haza ma kanastum li anfusikum, wannan fa abin da kuka ɓoye na dukiyanku kenan. Fazuqu ma kuntum taknizuna, ku ɗanɗana kayan daɗi na dukiyanku da kuke ɓoyewa a duniya ɗin. To kaga wannan ba ƙaramin gargaɗi ba ne da Ubangiji yake yi ma wanda ya ba su dukiya daga wajensa, ya saka musu kuma ga abin da ya wajaba su fitar na zakka a ciki, ga abin da ya kamata su yi na kyautatawa, na sadaka, na kyautatawa, na sada zumunci, duka ba su yi ba suka ɓoye. To ranar tashin kiyama ga yanda za a yi da su akan wannan kuɗin. Haka har yanzu in ka koma sunna, Bukhari ya rawaito a kitabu zaka, riwayan Abu Huraira, cewa Ubangiji yana cewa: qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man atahu Allahu al-mala wa lam yu'addi zakatahu musila bimalihi yawm al-qiyamati, musila bimalihi yawm al-qiyamati aqra. Ranar tashin kiyama in Ubangiji, Annabi yana gaya mana wannan hadisi cewa duk wanda Allah ya bashi kuɗi bai yi zakkan wannan kuɗin ba, bai kyautata ba, ya yi sadaka da shi, musila bi malihi yawmal qiyamati, za a musala mai wannan kuɗin, a narka shi ranar tashin kiyama, a juya shi a halitti wani mummunan halitta da shi na maciji. Wato maciji za a halitta da wannan dukiyar nasa, zai zo yi ta bin shi ranar tashin kiyama yana cewa: ana maluk, ana kanzuk. Zai ta bin shi yana cewa: kar ka gudu, ni ne dukiyanka, ni ne kanzinka, ai abin da ka ɓoye kenan, gashi nan, ka tsaya, kuɗinka ne, dukiyanka ne. Amma mutum zai ta gudu saboda dukiyan da ya ɓoye kenan. To haka lamarin yake, abin da Ubangiji ya baka ba wai ya baka ba ne ya zama mulkinka, aro ne ya baka. Anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ubangiji yana cewa ku fitar daga cikin dukiyar da muka mai da ku halifofi wajen yin abin da ya kamata da ita. In ka saba, to abin da zai biyo baya ranar tashin kiyama ka ji yadda zai zama, ka ji yadda dukiyanka za ka gudu da kafanka da kanta a ranar tashin kiyama, za ta bi ka ko da suran maciji ko da suran dukiyanka da aka narka maka shi na gwalagwalai da azurfa, a maka lalas da shi a fuska, a baya, a gefe. Annabi da ya karanta musu ya ce ga abin da zai faru ranar tashin kiyama. Summa tala qawlahu ta'ala: wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Mutane kar su yi tunani, yahsabanna allazina yabkhaluna, masu yin rowan kuɗi na dukiya, ba sa fitar da haƙƙin Allah a ciki, balle haƙƙin miskinai na abin da Allah ya ba su na dukiya, min fadli, suna tunani wannan rowan da ɓoyewan huwa khairan lahum, cewa ai alheri ne, kaga da na ɓoye yanzu kuɗin mu ya zama kaza kenan. Bal, Ubangiji ya ce a ba haka ba ne, ba alheri ba ne haka, bal huwa sharrun lahum, sharri ne ɓoye wannan dukiya. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Ranar tashin kiyama wannan kuɗin za a halicci wani maciji da shi mai guba, zai zo yana bin su yana cewa: ni ne dukiyanku, ni ne kuɗinka, kar ka gudu alaji, ka zo, ni ne kuɗinka. Ubangiji ya mana bayani hatsarin rashin infaƙi saboda Allah. A nan kaga na zakka kenan wanda ta wajaba, da kuma kuɗin da ya kamata a ringa fitarwa da sunan sadaka na miskinai, tunda Ubangiji ya ce miskinai, lissa'il, wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, duka haƙƙinsu ne. Nan Ubangiji bai yi bayani ba ma kuɗin ba, A wani waje Ubangiji ya yi bayani ya ce: "Qul ma min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil." Abinda za ku fitar na kyautatawa na lilwalidaini, da iyaye za ku fara, wal aqrabina, da yan, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, da masu tafiya. To kaga nan Ubangiji ya yi bayani akan waɗanda ya kamata a ba su wannan dukiya da Allah ya ara ma mutane ita. Masu dukiya ba nasu ba ne, na Allah ne ya ba su aro, kuma ko da yaushe zai iya karɓe aronsa. Abin da ake so, in Allah ya baka dukiya, ka gode ma Allah, ka yi abin da ya kamata ka yi da ita. Wajibin da Allah ya ce ka fitar na zakka ka fitar, ka yi sadaka, ka kyautata ma miskinai. Amma in kai tunani cewa wannan dukiyan naka ne, ai ƙashin arziki ne, ai tauraro ne, ai da barbari ne, na san yadda za a buga kaza da kaza su ba da kaza, to nan sai Allah ya jarrabe ka a cikin dukiya. Kar ka yi irin yadda Ƙaruna ya yi, Ubangiji ya ba shi dukiya, a ƙarshe da ake gaya mai yayi ya kamata, la tafra, kar ka dinga tinƙawo kana gadara da dukiyan nan, inna Allah la yuhibbul farihina. Ubangiji baya son masu alfahari, masu jiji da kai cewa su suke yi. A ƙarshe da aka ba shi wa'azi ya ƙi saurara, ce musu ma yake: "Innama utituhu ala ilmin indi." Wannan arzikin fa da kuke gani, ƙashi ne na arziki nake da shi, da kuma basira da ƙwaƙwalwa na iya juya kuɗi. Ba wani maganan ku cewa Allah ya bani, in shi yake bayarwa, kai me yasa bai baka ba, shi me yasa ba ba shi ba? Ƙashin arziki ne da basira irin nawa da ilimi na iya juya kuɗi. To kaga a ƙarshe dai yanda ka ji Allah ya yi da shi da dukiyansa, fa khasafna bihi wa bidarihi al, aka kifa shi da dukiyansa da arzikin naka sai duka aka kifa su da ƙasa. To haka ya kamata mumini ya kiyaye, duk abin da Allah ya baka na aro ne, akwai lokacin da zai zo ya karɓi aron kuma ya tambaye ka me aka yi da kuɗin. Yana daga cikin abin da Allah zai tambayi mutane ranar tashin kiyama shine an malihi, akan dukiyar da Allah ya bashi, a ina ya kashe su, a ina ya zuba su. Kuma sai ka yi bayani filla filla akan kuɗin da Allah ya baka, a ina ka zuba su. Har jin daɗin da kai, Ubangiji sai ya tambaye ka. Ubangiji yana cewa: "Wala tus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Za a tambaye kuma akan wannan jin daɗin, sai kun yi bayani filla filla da wani dukiya ne kake wannan jin daɗin. Kaga nan Ubangiji ya yi bayanin hanyoyin da ake kashe kuɗi na dukiyan da yake bayarwa aro ma bayansa. Wani wajen yana bayani cewa duk dukiyan da aka ba ma ɗan adam, inda bai kashe ta saboda Allah a hanyar ɗaukaka addinin Allah ba, to za ta zamanto mai nadama ne ranar tashin kiyama, kamar yadda ya ba mu labari cewa: "Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun." Yana ba da bayani wanda ba su yi imani ba, dukiyarsu kullum suna kashe ta ne a harkan yadda za a yi a rufe gaskiya, a danna addini. To Allah ya ce fasayunfiquna, za su kashe kuɗin, amma summa takunu alaihim hasratan, wannan dukiyan ba za ta zamanto musu kayan daɗi ba, za ta zamanto musu nadama ranar tashin kiyama. Summa yughlabuna, akan abin da suka kashe kuɗin wajen danna addini ba za su ci nasara ba, sai an ci su da nasara. Saboda Ubangiji yana cewa: "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Galaba nawa ne ni da runduna na. A wani waje yana cewa: "Wa inna jundana lahumul ghalibuna." Da haka duk dukiyan wa'inda ba su yi imani da Allah ba, duk yawanta, inda za su kashe wajen danna addini da danna gaskiya, to wannan kuɗin zai zamanto musu bala'i ne a duniya, bala'i kuma ranar tashin kiyama. To kaga anan yanda Ubangiji ya yi bayanin dukiyan da za a kashe ta a hanya mara kyau ba don saboda Allah ba. A wani waje kuma yana maganan cewa kashe dukiyan yana da alaƙa da sanin hukunce-hukuncenta, ta yaya za ka yi. Ubangiji yana bayani ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ce mai: "Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutaha kullal basti fataquda maluman mahsura."
In an baka dukiya ya Rasulullahi, ko kai mai sauraro, ayyuhal mukhatab, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka saka hannunka kullun ya zamanto yana manna da wuyanka, wato kinayatan anil bukhli, wajen riƙe hannu baka so ka sake hannunka, baka kyauta. Wala tabsutaha kullal basti, ba za ka sake, kar kuma ka sake hannunka ya zama kullum a sake, kana sakewa kuɗinka har ya zamanto bagarin kyauta ya zamanto kuma ya tafi a matsayin almubazzaranci. Maghlulatan ila unuqika, kar ka yi haka. Ana so ɗan adam wajen kashe kuɗinsa ya zamanto yana tsaka-tsaki ne, kuɗin ya zamanto bai riƙe su duka ya yi mako ya ƙi fitar da haƙƙin Allah da miskinai ba, bai kuma sake hannun shi gaba ɗaya har su ƙare shi ma ya zamanto ya shiga layin miskinan wata rana ba. Ana so ya zamanto tsaka-tsaki ne kashe kuɗin. Shi yasa Ubangiji yana faɗa cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. A cikin sifofin ibadur rahmani yake cewa wallazina, su ne har yanzu wa'inda idza anfaqu, in sun fitar da kuɗi da zakka da sadaka, lam yusrifu, ba su yi israfi sun yi ta almubazzaranci ba, wa lam yaqturu, kuma ba su maƙe sun ki fitarwan ba, wa kana baina zalika qawaman, fitar da kuɗin su ya zamanto tsaka-tsaki ne, babu almubazzaranci wajen kyauta da fitar baza hannun, babu kuma wato maƙe hannun wajen ƙin fitar da haƙƙin Allah da miskinai. Haka ake so ɗan adam ya zamanto tsaka-tsaki a cikin dukiyar da Allah ya bashi, kar ya riƙe duka ya hana Allah da miskinai haƙƙinsu, kar kuma ya sake ta yi ta almubazzaranci, saboda Ubangiji ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To kaga wannan akan infaqi kenan, akan sake dukiyar da Allah ya ba wa mutane aro wajen fitar da ita a hanyar Allah. In dai baka fitar da ita a hanyar Allah ba, za ta zamanto maka azaba ne ranar tashin kiyama. Haka kuma ba a so ka ware ta duka ka fitar, kai ma wata rana ka zamanto kana layin masu neman sadakan ko masu jiran zakkan. Ana so abin ya zamanto tsaka-tsaki ne. To kaga lamarin infaq kenan. A wani waje Ubangiji ya yi bayani cewa inda mutane suke riƙe hannu suna kame hannunsu ba sa bayarwa, Ubangiji ya musu gargaɗi yana cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ubangiji yana cewa ai ga kunan tud'auna, ana kiran ku, litunfiqu, don ku fitar da kuɗin ku, zakka da sadaka, fi sabilillahi, saboda Allah, wa minkum man yabkhal, amma sai ka ga majoratin ku, yawancin ku kun riƙe hannu ba ku ba da zakkan balle sadaka. Ubangiji ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda ya yi ruwa ya riƙe kuɗin ya ƙi fitar da haƙƙin Allah, yana ga cewa da barbarinsa ne ya bashi, don haka Allah bai da haƙƙi a ciki, miskinai ma ba su da haƙƙi a ciki. Ubangiji ya ce to wannan abin da ya yi ma kansa, minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Ku sani dai wallahu al-ghani, Ubangiji shi wadatacce ne, al-ghani yana da al-ghina al-mutlaq, ya wadata da kowa, ya wadata da komi. Allahu al-ghani wa antumul fuqara, ku ne fuqara, ku ne mabukata, ko me kuka samu na duniya wannan faƙar din ya zamanto muku wata sifa ce lazima, sifa ne naku. Ko me kuka mallaka a duniya, wannan sifa na faƙar din na ihtiyaj yana tare da ku. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Dan haka kar ka yaka, kar ka zamanto Allah ya baka amana, ka fitar da haƙƙin shi a ciki, ka fitar da haƙƙin miskinai ka ƙi ka fitar. Ubangiji a wani waje ya yi gargaɗi akan masu riƙe hannunsu suna mako, suna rowa akan wannan kuɗin, yana cewa allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli. Wa'inda suke mako suna kuma umarni da mako. Ta yaya suke umarni da mako? Shine in ka ji wani ɗan uwanka attajiri irinka in ya fitar da kuɗi, ya fitar saboda Allah, haƙƙin Allah da miskinai, in kai sai ka tsaya kana gefe ka ce, a ka gani abin da ya jawo dukiyanka ya yi ƙasa, ko rankin ɗinka yanzu kai ne na uku, da kana kusa da na biyu, Wannan zakkan da kake ta yi ne, ko wannan sadakan da kake ta yi ne, shi yasa ya jawo kuɗin ka raguwa zai ringa yi ba karuwa ba. To wa yamuruna nasa bil bukhli wa yaktumuna, suna ɓoye ma atahumullahu min fadlihi, abin da Allah ya ba su daga cikin falalansa. To nan shine ishara da karatun yake gwadawa, abin da ka samu na arziki na duniya, ka sani fa min fadlihi ne, daga cikin falalan Allah ne, ba da barbari ba ne ke baka, ba karatu ba ne, ba kashin arziki ba ne, ba taurari ba ne. Kar ka saurari abin da za su gaya maka, su ce maka ai kai daga kai ne, daga kashin arzikin daga kashinka ne, kai tauraron ka ai kaza ne. In boka Maharazu ya gaya maka haka, kar ka yadda, kasancewa min fadlihi, daga falalan Allah ne wannan. To tun da ya zama daga falalan Allah ne, dan haka ka fitar da haƙƙinsa, ka fitar kuma da miskinai su ma haƙƙinsu. To don haka wannan wa'inda sifofin almuttaqina kenan, wa'inda suke fitar da dukiyar da Allah ya ba su min fadlihi, su fitar da haƙƙin Allah a ciki, su fitar da kuma haƙƙin miskinai a ciki. Ubangiji da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi wa'azi, ya gaya ma mutane attajirai su fitar da haƙƙin Allah, da aka faɗa a Madina ana irin wannan karatun, sai Yahudawa suke cewa a'a, a ba da aro. Ubangiji da ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaifuhu lahu, wane ne zai ba ma Allah aro ta hanyar ba da sadaka ma miskinai da mabukata, Ubangiji zai ninninka mai wannan aron ranar tashin kiyama. Sai Yahudawa suke cewa a Muhammadu, Ubangijin kan ma talauci ya riske shi kenan, kaji har aro yake nema. To Yahudawa suka yi ta izgili suna cewa Ubangijin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya talauci, ya zamanto yanzu bara yake, yana roƙo a bashi, a bashi, a bashi aro. To shi yasa aka fitar da zakka yake, aka kyautatawa yake a cikin dukiyar da Allah ya ba mu mutane daga cikin falalansa. To wannan ita ce sifa na huɗu da aka sifanta, wato ko sifa na uku da aka sifanta almuttaqina, wanda aka ɗauko ayoyi guda huɗu daga farko suna cewa hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Anan zaka lura da aka fara da cewa hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To wa'innan sifofi da aka faɗa su ne na almuttaqina, amma wa'innan sifofi guda hudun sun fi bayyana a cikin wasu sahabbai na musamman wa'inda suke kusa da Annabi, musamman al-khulafa'ul arba'a. Kaga in ka ɗauki Sayyidina Abubakar, shine ya fi kusa da ya zamanto yana layin wa'innan almuttaqinan da aka fara ambato. Ubangiji ya saukar a kansa cewa wa sayujannabu al-atqa allazi yuti malahu yatazakka. Wannan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Sayyidina Abubakar shine sababin nuzulin wannan aya, shine al-atqa din da ake faɗa. To don haka duk wanda ya fi wannan layi na tsoron Allah zai zamanto yana yayi kwaikwayo da irin wayannan manyan sahabbai, manyan siddiƙai irin su Sayyidina Abubakar kenan. Haka kuma allazina yu'minuna bil ghaibi, al-imanu bil ghaibi duk da sifa ne na kowane mumini, sifa ne na kowane sahabi da ya imani da Annabi, to amma sifan ta fi bayyana akan Sayyidina Umar, wanda da Ubangiji ya saukar da cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Masu malaman tafsiri suka ce wa man ittaba'aka minal mu'minina nan ana nufin Sayyidina Umar ne, saboda ayan ta sauka ne lokacin da ya musulunta. Da ya musulunta ya zamanto cikotan na 40 a cikin sahabbai, sai Ubangiji ya saukar mai da cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, daga yanzu kan ya Rasulullahi, Allahu hasbuka, Ubangiji ya ishe ka, ya wadace ka, wa man ittaba'aka minal mu'minina, wa inda suka bi ka mu'minai, wa inda suka yi imani su 40 ɗin nan, su ma sun ishe ka ya Rasulullahi. To sai aka ce wannan ta sauka ne a sanda Sayyidina Umar ya musulunta. Kaga imanu bil ghaibi duk da sifa ne na kowane mumini, Amma dai ta fi kama da halin Sayyidina Umar saboda saukar da ayan da aka yi a wannan lokaci bayan musuluntansa. Wa yuqimuna salata kuma sifa ce wanda ya kamata ta zama na kowane mumini, na kowane sahabi, amma ta fi zan bayyana a cikin Sayyidina Usman. Shine aka saukar a kansa: amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru rahmata rabbika yahzaru amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbik. Akan shi ne aka saukar da wannan aya, saboda shi Sayyidina Usman kullun dare yakan tashi sallah ya tattilawa a shafa'i da wutirin shi, kullun dare sai yayi sauka. To shi yasa wannan yuqimuna salatan tafi zamantowa sifa ne tafi bayyana a cikin sahabbai, tafi bayyana akan Sayyidina Usman radiyallahu anhu. To kaga almuttaqina ya fi bayyana a jikin Sayyidina Abubakar, yu'minuna bil ghaibi, al-iman bil ghaibi ya fi bayyana a jikin Sayyidina Umar, wa yuqimuna salata ya fi bayyana a jikin Sayyidina Usman. Saura wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa mimma razaqnahum yunfiquna ta zamanto wata sifa ce ta fi bayyana a jikin Amirul Muminina Sayyidina Ali, wanda shine Asadullahi al-Ghalib, ta fi bayyana a jikinsa, saboda duk da shi Sayyidina Ali ba rawaito a tarihi ko a siyar cewa yana cikin manya-manyan masu kuɗi wanda suke sadaukar da dukiyansu ba, amma shi an rawaito yakan tafi ya je har yayi leburanci a bashi kuɗi. In an bashi kuɗi sai ya zo. An rawaito akwai wani aikin da ya taɓa yi a wani gona, aka biya shi dirhami guda 4. Wannan dirhami guda hudun ya ciri guda ɗaya a cikin jama'a, mai bara ya zo yana bara, sai ya ba shi dirhami ɗaya. Da ya tafi kuma a ɓoye ya ga wani mabaraci, ya je ya ƙara mai dirhami na ɗaya. Ya bari kuma sai washe gari da rana ya ƙara fitar da wani dirhami ɗaya. Ya ƙara bari in dare ya ƙara fitar da dirhami na huɗu. To shine aka saukar a kansa: allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim. Kaga wayannan sifofi guda hudun sun fi bayyana a cikin wayannan sahabbai guda huɗu da aka ambace su, wanda su ne al-khulafa'ur rashidun. Amma wayannan ya kamata su zamanto abun koyi ne a gare mu dukkanmu, tunda duka sun ɗauko wannan karatu da wannan koyarwan daga wajen Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To duk wani mumini haka ya kamata ya zama mai tsoron Allah irin su Sayyidina Abubakar, ya zamanto kuma mai tsananin imani da abin da ya ɓuya, sallamawa da duk abin da aka kawo maka wanda ya fito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, imanu bil ghaib kenan. Ya zamanto yayi koyi, yayi kama da Sayyidina Umar a nan wajen. Wa yuqimuna salata, haka kowane musulmi ya kamata ya zamanto mai tsaye da sallah a lokacinta da arkaninta, musamman ma kuma bayan yayi farillai yayi nafilfili, yayi kama da Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, haka kowane mumini ya kamata ya zamanto mai fitar da wani abu a cikin dukiyar shi saboda Allah, ko zakka ko sadaka ko kyautatawa, saboda yayi kama da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a wannan sifa nashi da aka rawaito. Wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Har yanzu dai su ne allazina yu'minuna bima unzila ilayka, wa'inda suka yi imani da ma unzila ilayka, abin da aka saukar maka ya Rasulullahi, wa ma unzila min qablika, abin da aka saukar ma annabawa da suka rigace ka. Sun yi imani da Attaura da aka saukar ma Annabi Musa, sun yi imani da Injila wanda aka saukar ma Annabi Isa, sun yi imani da Zabura wanda aka saukar ma Annabi Dawud, sun yi imani da Suhuf wanda aka saukar ma Annabi Ibrahim. To don haka bima unzila min qablika wa bil akhirati, su kuma suka kasance yuqinuna bil akhirati, lamarin lahira ba su ɗauke shi zato ko jita-jita ba, sun ɗauke shi a matsayin yaƙini ne, ba shakku a cikinsa. Ubangiji yana faɗa a wani waje: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Ka zamanto kar ku yi jayayya da ahlal kitabi, saboda wasu sun tafi akan wannan ayan ta sauka ne akan Ahlul kitabi, amma majoratin masu tafsiri sun ce a sifa ne na muminai almuttaqina na al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A can zaka ji an ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Ku yi imani da ku ce amanna, mun yi imani, billazi unzila ilaina, abinda aka saukar mana ta wajen annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine Alqur'ani, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku na Attaura, ku Yahudawa, ko na Injila ko Nasara. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, mun yi imani da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar muku gaba ɗaya. Shi yasa a wani waje a ƙarshen wannan sura Ubangiji zai ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A ƙarshen suran za a gaya mana cewa ar-rasulu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amana, yayi imani da abin da aka saukar na Alkur'ani da littattafan da suka riga kamun nan, bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, haka mu'minai ma sun yi imani da wannan Alkur'ani da Allah ya turo ta wajen Annabi da kuma littattafan da suka gabata wanda aka turo su wajen annabawan da suka riga shi. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wanda har yanzu Ubangiji yana faɗa a wani waje, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qablu. Yana ƙara gaya musu cewa in an tafi a wajen wayancan mutane da suka ce wannan ta sauka kan Ahlul kitabi, shine ya ayyuhal ladzina amanu bi Isa, ya ku wanda kuka imani da Annabi Isa, to aminu, yanzu ku imani da Annabi Muhammadu. Aminu billahi wa rasulihi, ku imani, ku jaddada imanin ku da Allah da bi rasulihi, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wal kitabi allazi aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qablu. Ku imani da Annabi da Alqur'anin da yake tafi da shi da kuma imani da littattafan da suka riga zuwa ta hanyar sauran annabawan da suka riga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga sifan mumini shine wanda baya farraƙawa tsakanin manzanni. Ba za ka zamanto ka yi imani da wasu a cikin manzanni ka kafirce ma wasu ba. Ba za ka ga in kai haka ka zama kamar Yahudu kenan. Yahudawa su sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Tauran da aka turo shi tare da ita, amma sun kafirce ma Annabi Isa. Sun yi guluwi wajen sukar Annabi Isa, wal iyazu billahi, ma ce mai suke ai kamar na shege ne, tunda baya da ya zo da uwa ne kawai, babu baba. To kaga wannan sun shiga layin annabawan Allah, sun rarraba, sun ɗauki wasu sun imani da su, wasu kuma sun kafirce musu. To kaga kar ka rarraba annabawa, ka yi imani da su dukkansu, saboda yana daga cikin sifan cikakken imani. Allah ba zai karɓi imanin mutum ba sai ya yi imani da dukkan annabawa da dukkan manzanni tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka wa kutubi, littattafan da Ubangiji ya turo ta hanyar annabawa, dole sai ka yi imani da su. Kar ka zamanto mai imani da wasu a cikin littattafai, ku ce ku kawai da Attaura ku yi imani.